Shugaban sashen tarihi da hulɗa na ƙasa da ƙasa na Jami'ar Baptist da ke Abuja, Dr. John Adole, ya kuɓuta daga hannun masu garkuwa da shi. Kafin hakan dai, wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da Adole ne a garin Otukpo da ke ƙaramar hukumar Otukpo ta jihar Benue a ranar Lahadin da ta gabata. An kuma gano cewa ya kuɓuta tare da wasu mutane uku da suka hada da wani farfesa daga jami'ar jihar Benue ta Makurdi da ke Makurdi bayan shafe kwanaki a hannun masu garkuwa da su. Manema labarai sun gano cewa malamin ya tsere daga hannun waɗanda suka yi garkuwa da shi a jiya Litinin. Mai magana da jami'ar Veritas da ke Abuja, Elvin Ofirki, ya tabbatar wa manema labarai faruwar lamarin a safiyar yau Talata. Ya kuma tabbatar da cewa ba a biya kuɗin fansa ba kafin a sake shi. Akalla fursunoni 50 ne aka ceto yayin da wuta ta ƙone tayoyin wani jirgin saman kamfanin Dana Airline a birnin Fatakwal da ke jihar Rivers. Lamarin ya faru ne da yammacin jiya a filin jirgin saman Fatakwal. Wannan na kunshe ne cikin wata sanarwa da ta samu sanyawar hannun kakakin kamfanin Ɗana Air, Kingsley Ezenwa, kuma aka raba manema labarai a safiyar yau Talata, inda ya tabbatar da cewa babu wani mutum da ya rasa ransa ko kuma fasinjan da ya samu rauni yayin faruwar lamarin. Biyo bayan wasu ɗauki da farko, ciki har da jami'an hukumar kashe gobara ta tashar jirgin suka kai ɗaukin gaggawa tare da kashe wutar. Wannan na zuwa ne biyu bayan hukumar sararin samaniyar ta ƙasa ta shafe kusan shekaru 10 tana gudanar da ayyukanta cikin kwanciyar hankali, wanda hakan ya ƙara fasinjojin ƙwarin gwiwar tafiye-tafiye ta sama cikin ƙoshin lafiya. Kafin hakan dai, hatsarin jirgin na jiragen kasuwanci shine wanda ya faru a watan Yunin shekarar 2012, lokacin da wani jirgin Dana daga Abuja ya hatsari a kusa da filin jirgin saman Lagos a lokacin da yake ƙoƙarin saukar gaggawa, inda ya halaka rayukan mutane 153 da ke cikin sa tare da kashe wasu mutane shida da ke kasan wurin da lamarin ya faru. Adadin mutanen da ginin unguwar Ebute Metta da ke jihar Legas ya kashe a safiyar yau sun kai 10 bayan gini mai hawa uku ya rufta a yammacin ranar Lahadi. A shirin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun daraktan hukumar kashe gobara ta jihar Legas, Adesi Magidet, a yau, ta ce an kuma ceto mutane 24 da ransu da kuma raunuka daban-daban a jikinsu. Daga cikin mutane 10 da suka mutu, shida daga cikin maza ne, yayin da mata suka kasance guda huɗu. Ginin mai hawa uku wanda ke gida mai lamba 32 titin Ibadan Ebute Metta ya ruguje ne da yammacin ranar Lahadin da ta gabata, inda nan take aka fara gudanar da aikin ceto cikin gaggawa. A nasa jawabin ajiya, shugaban kasa Muhammadu Buhari ya jajanta waɗanda abin ya shafa tare da jinjina masu aikin ceton, ya kuma yi nadamar yawaitar ruguje-rugujen gine-gine da ake yawan samu a ƙasar nan, ya kuma buƙaci hukumomin da abin ya shafa da su ƙara ƙaimi domin daƙile afkuwar lamarin a nan gaba.
Gaske ba ni kaɗai ba, kimanin wajen mutum sun kai 500 waɗanda aka tafi da su jina-jina, ciki maza da mata da yara. Da ƙarshe suka sassaki mata ɗin, suka kuma sassaki yara ɗin, suka dunga ragewa har ya zama na kenan sun aje kimanin mutum 153, daidai wa daidai ma 153 a Kaduna. Mu kuma mu biyu ne da matata suka ɗauke mu suka nufi Abuja da mu. To a nan sun kai mu da farko asibitin soja, daga baya kuma suka canza mu zuwa asibitin SS. To daga nan kuma har kamar daga sai zama dai a asibiti ɗin da ya zo ƙarshe kamar watan mu kusan uku a asibiti, daga Disamba zuwa March.
Wato sai da kai jinya ta watanni 3 a asibiti.
Eh, haka ne, domin ainihin ni ɗauka na kawai ake tun da an dagargaza man cinya ta dama, ba wai an karya ba, an dagargaza ne. Haka hannuna ma an dagargaza shi ne na hagu.
Kamar harbi nawa kake tunanin an maka a kafa da hannu?
Ai harbe-harbe ne, wato mutane ne suka tsuguna su huɗu suna ruwan harsasai.
A cikin falon ka kenan?
A cikin ɗan ƙaramin ɗaki da muke.
Kai ka gansu?
A yana ganin su barga sun zo gaba da gaba suna ɗora harsashi. Ita mata ta
Kuma duk da sun zo sun yi gaba da gaba da kai, baka ji abin nan haka a ce bari a ɗan matsa ko?
A koma wani ɗakin ko a ɗan gudu haka?
Ai sun inda suka same mu suna buɗewa suka gan mu suka ce ga wasu nan. Ita matata tana sai suka ce mata wata cire kayanta. Da ta ce ba zan cire ba, sai kawai suka ce faya. Ai shi kenan. Suka dinga ɗora harsashi sai da wurin ɗakin ya turnuƙe. Ya haƙi ne kawai kake gani sai kuma ƙaurin harsashi kawai. A lokacin akwai 'ya'yana biyu a dama na, ita kuma matata tana gabana, sauran wasu 'ya'yan na kuma suna hagona. To a taƙaice dai su biyun da suke dama na ɗin nan take ɗaya ma ta shi ƙaramin mai ɗan shekara 14 ya shiga masa.
Kamar yara nawa na cikinka ka rasa a lokacin wannan abu?
Eh, a lokacin su uku muke tare da su, su maza wanda aka kashe. Akwai mace ɗaya, akwai kuma wasu yaran riƙo. 'Ya'yana ne ba na cikina.
Wato 'ya'yan cikinka guda huɗu, maza uku da mace ɗaya a lokacin aka Haka.
Muna tare kenan ba. Yauwa, lokacin da aka buɗe wuta ɗin. To sannan kuma akwai 'ya'yana na riƙo su ma mata guda biyu. Sannan kuma akwai wasu 'yan uwa da muke tare da a dai gida. To shi kenan dai da suka buɗe wutan dai ina baka labari dai ainihin nan take shi ɗana shi wanda yake gaban su shi bullet ya shiga mashi ta.
Amma a lokacin kamar akwai rahotannin da muka samu cewar watakila ko akramakallah ya ƙi yadda a tafi da shi ne shi yasa suka yi abin.
A'a, sun dai buɗe wutansu ne kawai. Ai suna cewa cire kayan nan, ta ce ba zan cire ba, ai suka ce faya kawai. Dama sun zo kisan kai ne. Sun kuma kashe mutane ɗarura kafin su kai kan mu ai. Sun ƙona gidan ƙurmus, sun ɗauka mun ƙone ƙurmus ɗin ne.
Amma lokacin da suka zo suna ta buɗe wuta ɗin, akramakallah, ba kai tunanin ko watakila ka fito saboda a kawo ƙarshen abin ba watakila ko ma me suke so?
A'a, ai su ba su ba mu wata dama ba. Ba magana, ba su yi magana da kowa ba. Abin da na lura ma suke ne ba kawai sun zo dai kisa ne kawai an gama. Sun zo kisa ne, ba wanda komai, kisan ne kawai muradin su.
A lokacin ka yi fargabar cewar watakila kai ma za su kashe ka?
Ai ba fargaba na yi ba. Ai ba Allah ya sauke in fargaba. Akwai wanda ya ce min ko zan yi relocating, na ce Allah ya sauke, bayan da za a zo kashe ni ne in tafi wani wuri, kuma an kashe mutane kafin a kawo kaina. Saboda haka su zo su cimma burinsu, illa iyaka kenan kashe ni. Ina jiran kisa ne ba wani abu ba.
Wato a lokacin da suka shigo ɗakin watakila ko da me suka zo da shi, ko da za su yi harbi ne a ƙirji ko a fuska haka, wuraren da mutum watakila ba zai abin nan ba, akramakallah, lokacin ko gezau.
Ai tafin abin da muke jira kenan. Ai na daga ci maka labarin ne ma. Domin sun zo ne tun ranar Asabar. Ka gane, suka kuma buɗe wuta 10:30 na dare ran Asabar ɗin. 12 ga watan Disamba 2015. To suka kwana suna harbi har gari ya waye. To suka kuma ci gaba da harbi ɗin ba ji ba gani da rana tsaka har zuwa wajen 12 rana. A lokacin sun kashe ɗaruruwa, suka zo suka cinna ma gidan wuta. Kafin su cinna ma gidan wuta sun ce mutanen da ke gidan nan ko ku fito ko kuma za mu baje gidan a kanku.
Amma bayan an yi harbi a jikinku, kamar a wannan akwai lokutan da mun yi hira da makusantanka suke cewa kamar ƙafarka ɗaya da hannunka kamar ƙafar kamar ba a iya takawa a lokacin. A yanzu
Da ina kawo ka ai, da ina kawo ka ne da sun ce mana ne ko mu fito ko a baje gida a kanmu. To a lokacin kawai mun yi sujada ne muna jiran a baje gidan a kanmu. Amma sai muka ga wuta suka cinna. Sai yasa sai muka ga gwammace mu fito su harbe mu da mu ƙone da wuta. Ka fahimta ai. To haka nan muka sami wani ɗan ƙaramin ɗaki muna amfani da shi ne a matsayin ɗakin wanki. Nan muka laɓe aka ƙona gidan ƙurmus muka kwana a cikin wannan gida ɗin.
Kai da iyali gaba ɗaya.
Eh, sannan kuma da safe da suka zo ran Litinin suka same mu shine suka buɗe mana wuta. Ka ji yadda aka yi. Kuma dai kamar yadda na ce maka ainihin an kashe 'ya'yana uku nan take, ni kuma an ja ni ne ma tunda ba zan ma iya tafiya ba, suna ja ni ke gani.
To amma yanzu yaya lafiyar ƙafar da hannun yanzu?
Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah saboda ainihin mun ga iko irin na Allah ta'ala. Domin wanda suka gani akwai 'yata tana tare da ni ma wanda ta ɗaya baka ba shaida ita, su suka ɗaure man ƙafa ɗin, ƙasusuwa na waje sun dagargaje, haka ma hannu. To amma dai kuma cikin ikon Allah da muka je aka kawo mu nan, na farko dai sun kai mu asibitin 44 na Kaduna, na ba zan ce ma shi na farko, sun kai mu depot suka tsaye da jini suka sa drip a Zaria kenan, suka garzaya suka je 44 nan suka yi ɗori, sannan suka ɗauko mu kashe gari suka zo da mu asibitin soja na nan Abuja.
Na sojoji, eh. A Zaria kenan.
To amma da aka yi scan sai suka ce ƙashin ma bai karye ba.
To,
Amma ka gane saboda haka iko ne na Allah da ya zama abin da aka dagargaza Allah ya bar mace. Banda kan haka ma ido da aka fincike ido na harsashi ya wani yanki na tsaya tsaya ido na na dama kuma ya fincike idon hagu. Amma dai cikin ikon Allah mun gode ma Allah. Don Allah.
Duka idanun kuma ana gani da su.
Eh, insha Allah gashi na.
To akwai wani lokaci can da akramakallah aka yi ta maganar cewar baka jin daɗi, kana buƙatar a kai ka ƙasar waje da kai da malama. Aka je ƙasar wajen amma kuma sai kamar neman lafiyar bata samu ba kuka dawo. Kamar me ya faru ne a lokacin da mutane sun ɗauka kamar baka da lafiya ranga-ranga kana buƙatar asibiti, sai kuma aka ganka akan kujera haka da sauransu?
A ba haka ba ne. Ainihin su likitoci na farko an yarda likitoci daga waje su zo su duba mu. Suka kuma zo. Muka gayyato likitoci daga waje suka zo. Uku daga cikinsu daga Indiya suka zo. Ɗaya daga London, ɗaya daga Tanzania. To suka zo suka dudduba mu suka ga.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.